To amma abin takaici, abin bakin ciki, sai waɗannan shehunan ɗariƙar Tijjaniya suka gaza ba na amsa ta irin ƙofar da na biyu na yi jawabi. Suka kasa cewa komai, aka samu jinkiri mai tsawo. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya ba su tanka ba, ba su tanka ba ta fuskar hujja da dalili. Su ne sa'annina, su suke iya buɗe littafi su ja baƙi su karanta. Da haka ya kamata a ce bayan na gama ajiye littattafai na, na gama jawabai na, in ga ɗan Tijjaniya da nasa littattafan. To sai aka samu tsaiko, aka samu jinkiri mai yawa, har wawaye mabiya cikin ɗariƙar Tijjaniya suka gaji da jiran shehunansu, shehunnan ba su zo sun ba da amsa ba, da mabiyan suka gaji da jira, su kuma suka kama ashar a social media. Tsakatsakinsu kuma su ba abinsu ba da amsa ba, ba su da ilimin da za su buɗe littafi su iya tunkarar hujjojina. Sannan kuma ba sa cikin wancan ɓangare na wawayen waɗanda su a iya ta maguzawa suka ƙware. To su kuma sai suka garzaya kotu. Su kuma sai suka garzaya kotu suna wato abin nan. Ana kai ƙara, wancan ya kai ƙara, wancan ya kai ƙara, wancan ya kai ƙara. To billahi allazi la ilaha illa huwa, yan Tijaniya, na rantse muku da Allah allazi la ilaha ghairuhu, na rantse muku da Allah da babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina shirye da ƙarfin Allah da iyawarsa, duk abin da kuke tunani billahi allazi ina shirye. Duk ta inda kuka ga dama ku bullo, wallahi a shirye nake tsaf da shirin Allah da ƙarfin Allah da iyawarsa. Wanda ya fasa to shine wanda baya ƙaunar Allah. Wanda ya fasa shine ɗan iska wanda baya ƙaunar Allah. Ina fata muna fahimta. Amma me zai hana a ce malamai a cikinku su fitar da jahilan kunya? Me zai sa malamai ba za su fitar da jahilai kunya ba? Har ku sa jahilan su gaji da jiranku su fito suna ashar kama mahaukata a social media. Ni wasu abubuwa guda uku na fuskanta. Asabbu min sufaha'ihim. Da na gama jawabaina na ilimi da hujjoji da dalilai, wawaye mabiya cikin ɗariƙar Tijjaniya suka fito suka dinga ashar. Na biyu sai magana cewa an kai ni ƙara. Na uku sai malamansu da suka yi gum suka kasa amsa hujjojina. To saboda Allah jama'a, ta ina 'yan Tijjaniya za su iya fitar da mabiyansu kunya? Ta ina 'yan Tijjaniya suka shirya fitar da mabiyansu kunya? Ai ba ku shirya fitar da mabiyanku kunya ba. Jama'a, wai me ya faru ne? Ba rasul jarima ba ne ya mutu? Ba rasul jarima ba ne ya mutu wannan tsoho? Ƴan uwa musulmi, kun ji yanda hadisin yake. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yabu gawa da aka wuce za a binne ta. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an faɗi muguwar shaida akan wata gawa da aka wuce da ita za a binne ta. To sai Imamun Nawawi ya ce, fa in ƙila, idan aka ce, kaifa mukkinu bis sana'i bisharri ma al hadith sahihi fil Bukhari wa ghairi fi nahyi an sabbil amwati. Sai Imamun Nawawi ya ce, idan mai tambaya yayi tambaya, ya ce ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale mutane suna faɗin muguwar shaida akan gawa bayan akwai hadisin da manzon Allah ya hana zagin wanda ya mutu? Manzon Allah ya ce la tasubbul amwat, za mu zo gashi hadisin cikin Bukhari. Bayan manzon Allah ya ce la tasubbul amwati, manzon Allah ya ce ku daina zagin wanda ya mutu. Duk wanda ya mutu kada a faɗi muguwar shaida a kansa. In ji wancan hadisi na Aisha radiyallahu anha. To nan kuma a cikin hadisin Anas ibn Malik an wuce da gawa an faɗi muguwar shaida a kanta kuma manzon Allah bai hana ba. Kai a ƙarshe ma manzon Allah ya tabbatar da abin da suka faɗa, ya ce wajabat wajabat. To nan Ana buƙatar malamai su yi bayani, haka ne? Irin hadisan da 'yan tatsi ne suke ɗebowa sai su ce to kun ga wannan maganar ta manzon Allah ta ci karo da wannan, sai su nemo ashar ta maguzawa sai su yi wa malaman musulunci irin su Imamul Bukhari, irin su Imamu Muslim. Ina ba da muna fahimta. To abin da ya cuci 'yan tatsi ne bayan muguwar aƙida da suke da ita ta zindiƙanci da kafirci, ba sa komawa su tambayi malamai ya ake fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imamun Nawawi ya ce da hadisin da ya ce la tasubbul amwati, in mutum ya mutu kada a faɗi muguwar shaida a kansa, da hadisin da ya nuna cewa an faɗi muguwar shaida akan gawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba, Imamun Nawawi ya ce hadisan babu cin karo tsakaninsu, babu cin karo. To ya abin yake? Yace aljawabu amsa annan nahya, amsa shine hanin da yazo an sabbil amwati, hanin da yazo cewa kada a faɗi muguwar shaida akan mamaci, fi ghairil munafiqi wa sa'iril kuffari wa fi ghairil mutazahiri bi fisqin aw bid'a. Imam Nawawi yace kun ji yanda za a haɗa bakin hadisin. Hadisin da yace kada a zagi mamaci idan ya mutu, wannan hadisin baya magana game da munafiki da arne da wanda ya bayyana bid'a ko fasiki. Wannan hadisi bai shafi fasikai da 'yan bid'a da arna da munafikai ba. Waɗanda suka shiga la tasubbul amwati shine mumini salihi, mumini mai tsoron Allah. Ba haramun bane zikiruhum, ambatansu bi sharrin, ayi muguwar shaida a kansu, kamar shine ba a zagin wanda ya mutu sai idan ya kasance ɗan bid'a ne ko fasiki ne ko munafiki ne ko arne ne. Ɗahiru Bauchi kuma nace ɗan bid'a ne, mugun ɗan bid'a ne, maɓarnacin ɗan bid'a ne, masharrancin ɗan bid'a ne wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma haka kawai jahili malam, kaga mutum jahili bai taɓa karanta ko shafi biyu ba cikin addinin musulunci. Addinin musulunci gaba ɗaya bai taɓa zama gaban malami aka karanta masa shafi biyu game da addinin musulunci ba. Amma saboda fasiki ne mara tsoron Allah, saboda raina addini da wulaƙanta addini, wai tunda yana da data kuma yana da shafi a social media, to shi ma wai yana da tsokaci. Wai mu addinin musulunci bai karantar da mu zagin mamata ba. A gidan wa ka san addinin musulunci? Kai a ina ka san addinin musulunci? Uban wa ya taɓa karantar da kai musulunci na shafi ɗaya? A ina ka taɓa zama ka karanta musulunci shafi ɗaya kawai ko rabin shafi tun da uwarka ta haife ka? A ina ka taɓa zama ka karanta ma rabin shafi a matsayin zaka koyi musulunci? Amma saboda rashin tsoron Allah da raina addinin musulunci, kowane ɗan iska, kowane kare da doki, wai an shiga social media kowa sai ya kafe wayarsa, wai mu addinin musulunci bai koya mana zagin mamata ba. A gidan uwarwa ka san addinin musulunci? Ka ɗauka me addinin musulunci kai a wajenka? Wannan ba raina addini ba ne? ‘Yan iska, ‘yan iska, ‘yan social media, kowane ɗan iska. Wai abin takaici, wai har da yaran turji, wai har da yaran turji. Shehunan Tijjaniya duka laifinku ne. Allah ya isan mabiyanku, Allah ya isan mabiyanku, Allah ya saka musu, Allah ya isan su. Ku ne da muka yi magana ta ilimi, muka ɗebo littattafai muna karantawa, da kun fito kuma kun ba mu amsa da ilimi, da mabiyanku da waɗancan 'yan kidnapping ɗin, 'yan Tijjaniya, 'yan kidnapping na daji, da waɗannan na nan abin nan 'yan social media, 'yan iskan nan, shehunanku ya kamata si muku maganin mu ta fuskar hujja da dalili. Amma na san kun jira, kun jira, kun jira, babu labari. Kun yi iya ƙoƙarinku ku yi haƙuri ku jira shehunanku su ba da amsa kan abin da muka faɗa Na hujjoji da dalilai da abin da muka karanta na ilimi. Kun yi iya ƙoƙarinku ku jira shehunanku su ba da amsa su fidda ku kunya, amma matsiyata suka kasa cewa komai. Suka kasa cewa komai, ba abin da suka tafi sai kai ƙara. Yanzu ku yanzu 'yan Tijjaniya, da kuna da hankali, ni in kuka kalle ni kuna ganin na yi kama da wanda za a razana da kai ƙara? Yanzu ni da kai ƙara yana sa mutum ya fasa. Yanzu ni da kun ganni yau, da kun ganni yau, ni fa ƙasar da fa ƙasa ba fa ƙasata ba fa, ba fa ƙasata ba, shekara 10 fa ina da'awa. Ba kotun da ba a kai ni ba fa, ba sel ɗin da ba a ɗaure ni ba akan da'awa fa. Shehunnanku na ɗariƙar abin nan, ɗariƙun Sammaniya, Katmiya, Burhaniya, ku je ƙasar Sudan, Allah ta'ala ya tsame su daga halin da suke ciki. Amma ku nemi 'yan Sudan ku tambaye su, ku ce musu wane ne Adam Az-Zubair An-Nijeri, ku je ku tambaye su, ku gaya musu, ku tambaye su, su ce ku ce musu su gaya muku ya wace rayuwa ta shekara 10 sha wani abu a ƙasar Sudan, waye Adam Az-Zubair Nijeri. Ba alfahari ba, ku ƙananan 'yan iska ma, 'yan kaza kadan abin nan, ku ne za ku yi barazana? Wai ku ne za ku yi mana barazana wai da takardar kai ƙara? Wai mu za ku yi barazana da kai ƙara? To in ba ku fasa ba, ba ku ƙaunar Allah. Uban da bai fasa fa ba baya ƙaunar Allah. ‘Yan kai, bari dai in koma dai karatun littafin. An jima ana abin nan ɗina. Mutane da dama sun ɗan abin nan ɗina cewa a dai yi haƙuri a tsaya iya littafin, amma fa kun fusata ni. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kun fusata ni. Ku ƙananan ‘yan iska, ƙananan ‘yan iska irin ku a Najeriya, a Najeriya inda aka yanke min cibi, na fita awe na dawo lafiya. A nan Najeriya ni za ku yi wa barazana? Ni za ku yi wa barazana? An kawo ilimi, malaminka ya laɓe. An zo an yi ɓarin ilimi, an karanto hujjoji da dalilai, an karanta hadisan manzon Allah, an karanta sharhin malamai. Malaminka ya kasa fidda kai kunya. A matsayinka na mabiyi jahili, me za ka yi in ba a shar ba? Dan Allah, wannan mataki za ka ɗauka? Ku gaya min gaskiya. Saboda Allah, in za mu muku adalci, mabiyan ɗariƙar Tijjaniya, ya za ku yi saboda Allah? Me mafita? Shehunnan sun kasa cewa komai, kuma kun ba su lokaci, kun jira, kun jira, kun jira su fidda ku kunya, kun jira, kun jira su kawo hujja da dalili su ƙwace ku, su kwaci wannan tsohon da ya cika da diwani duniya da diwani ɗin nan. An ce mutumin banza ne, maƙiyin Allah, mai faɗa da tauhidi. Me yasa ba kai mu ƙarar ba? Wai ya kai har yanzu ba ku kai ƙarar ba? Uban me ya tsai da ku? Ku je ku kai ƙarar mana, ku je ku kai mana. Uban me kuke jira? In aka yi mutuwa, Allah na aiko mala'iku su saurari muminai, su ji me za su ce akan wannan gawar. In suka faɗi alkhairi, Allah ya ce na karɓa, na karɓi shaidar ku. Idan mutane suka faɗi sharri, nan ma Allah ya ce na karɓa. To a wannan addinin ne aka ce in mutum ya mutu, tunda ya yi shekara 50 yana ɓatar da mutane, yana ɗora su akan bautar Tijjani da Inyasi, yana yaɗa Tijjaniya da a wannan musulunci ne aka ce in ya mutu a ja baki a shiru? Kai ku mun yi kama, mun yi muku kama da wanda za ku sa za ku a mun muku kama da wannan? Ya ku ƴan Tijjaniya na duniya, na yi muku kama da wanda za ku yi min barazana? Na yi muku kama da wanda za ku yi barazana? Ni ƙara ziga ni kuke fa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da kun san ma wane ne Adamun Nejeri ɗin nan. Billahi lazi, ni ƙara ziga ni kuke. Ai ni ba inda ake ƙara ziga ni wai in ga wai ɗan isda'a she mara tsoron Allah, ka maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, mai faɗa da addinin Allah da tauhidi, wai in ga wai ni zai wa barazana a doron ƙasa, a doron ƙasa, wai in ga wai ɗan bid'a wai ni zai wa barazana. Ai ni ba abin da yake ƙara tunzura ni, ba abin da ke tunzura ni a duniya wai in ga wai ɗan bid'a wai zai mun barazana. Kai Lallai ba ku da hankali yan Tijjaniya. Faɗan ƙarshe ne nake so a yi. Kun gane? Faɗan ƙarshe nake so a yi. Idan kuka fasa ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa ƙaunar Shehu Tijjani. Kun gane? Idan kuka fasa dukkan ku ba 'yan halak ba ne. Da haka ku nemo wawaye, ku nemo duk abin da kuke tunani, billahi allazi la ilaha illa huwa a shirye nake da taimakon Allah da iyawarsa. Kai ƙara, to ni shari'o'in da 'yan Tijjaniya suka kai ni, wa ya ce muku na gama? Wa ya ce muku an gama shari'o'in dama da ni 'yan Tijjaniya suke bi na bashi? Ai kawai in dai shari'a ce kawai ku kawo. Ku kawo, ni a shirye nake duka zan karɓa. Ku aiko sammaci, ƙara, duk ku kawo. Duk ɗan Tijjaniya ya je ya kai ƙara. Mutanenku da aljanunku, har waɗannan aljanun guda miliyan nawa ne? In ji wannan tsohon da ya cika da diwani. Aka rasa aljanin da zai masa talƙini na la ilaha illallah. Ina wani muna fahimta, sai wata matarsa da take kusa da shi ta yi masa talƙinin diwani, ya cika da diwani.